Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ‘yan Mali da Burkina Faso, sai mu gode wa Allah. Mu ƙara hamdala mu ce alhamdulillah. Yanzu lokaci ne ya zo wanda za mu ƙara gode wa Allah, Allah ya ƙara kare mu. Domin ni'imar da muka samu a yanzu, duk wata hanya wadda Occidental ƙasashen Turai za su iya traffic a cikin Sahara, sojojinmu suna da iko wannan daji. Harakan traffic ta makamai da suke ɗebowa suna kawo mana cikin Sahara ana an rufe wannan ƙofa. Saharan mu yanzu mun killace tamu ci, muna da iko a kanta. Ɗaya kenan. 'Yan ta'addan da sun ka tare suka tarsuwa a Tinzaouaten, sojojin Nijar da na Mali da na Burkina Faso sun killace su wuri ɗaya. Kuma ba maganan da ake maka wai 1000 ba, dubaye ne a wurin. An yi kapcire, 'yan ƙasar Faransa su ne suka fi kowa yawa a wajen, suka fi kowa yawa a wajen. A nan sauran ƙasashe ƙasa-ƙasa abin da suka ɗauko har zauke nan ƙasa nake maka magana, a ƙasashen Turai suna da 250 da wani abu. Haka dai suke ƙasa guda huɗu. Dukkansu ga sunan jere-jere nan cikin Afirka masu 500, masu 600, Libya da kaza, Najeriya har 550 da wani abu. Dubaye ne wajen aƙalla ƙasar sun kai wajen kusan 4,000 wanda ake zargin 'yan ta'addan da aka tsirsuwa, kuma har da shugaban su Iyad Ag Ghaly yana ciki, yana cikin Tinzaouaten an killace shi da shi ciki. Wai yanzu nema suke yi wai a shiga tsakani wai domin su tsira da rayuwarsu. Algeria da take neman fitina da Mali ita ce za ta shiga tsakaninsu da Mali? Ba mu sani ba. Faransa ce ko wace ce shine muke jira, ko Rasha ce za ta yi sasanci, ko Ukraine da kuka je kuka gayyato 'yan iska daga Ukraine, naman ce ma ita ma ban sata ba. Wajen 330 da wani abu suke 'yan Ukraine. Mercenaire na ƙasar Ukraine wanda a cikin Tinzaouaten wanda aka kawo nan. Dan Allah dan Annabi, muna matsayinmu na 'yan Afirka kuma wai muke jin daɗi wai wannan abun yana faruwa. To sai hali mu gode wa Allah. A yanzu da kansu ne suke magana domin ta ɓaru tsakaninsu da Kaka Debi. Shugaban ƙasar Chadi an samu matsala tsakaninsu da shi. Saboda duk wata hanya da za su yi traffic su shigo suka ce ta Sahara an killace an rufe musu, ba su da dama. Hanyoyin traffic ɗin an liƙe. Wanda za su shigo da kokani, wanda za su shigo da makamai da harkar sigari da suke. Shine yanzu sai suka dawo suna amfani da ina Lake Chad. Ana ganin helicopter suna sabka a saman Lake Chad. Shine shugaban ƙasar Chad ya ce to daga rana mai kamar ta yau bai ƙara yarda kada wani jirgi ya ƙara gittawa a wannan yankin ko da safe ko da rana sai da izini. Duk wani jirgin da aka gani ya gitta a wajen kawai a wace shi. Yanzu sai suka ce wai sun nemi umarni daga CEDEAO. Wanzu CEDEAO ce ta ba su dama su yi wannan aiki. Su zo su dinga kawo makamai ana sauke su a wannan tafkin na Chadi domin a yi amfani da makamai da 'yan ta'addar da annan a zo a yi amfani da su domin a wace mu. Dan shi tun asali shugabanni suna gaya muku Boko Haram Najeriya, Boko Haram ba wai Najeriya ko wani abu, a'a, Boko Haram ƙasar Faransa ta fi na santa. Dan ku iya sanin halin da kuke ciki a cikin ƙasashen ku. Ku yi fartaje domin 'yan uwa su samu wannan labari. To Kaka Debi ya ce zai fita daga cikin CEDEAO. Ba CEDEAO ce ta ba su dama su dinga wannan aikin ba, to ya ce zai fita daga cikin CEDEAO. Duk iyaka ɗaya ai Najeriya ce ko take da farce, to Chad Lake Chad dai aka ce Lake Chad ce. Saura a Najeriya, saura a can, to shi sabka a Najeriya can, amma ba dai a ƙasar Chad shigitta a ƙasar Chad ba. Za a sauke makamman a Najeriya, a yi amfani da saura a Najeriya, saura a kekkewayo a kekkewayo a shigo da su cikin Benin a kawo. Domin gode wa Allah. Wanda ya halicce mu shi yake tona sa asirin ku kullum, kuma Allah shi ƙara tona sa muku asiri. Yanda kuke neman mu da shari, Ubangiji Allah shi rusa ku. Jama'a a yi fartaje a yi lakin domin idan muka samu labarai mu ji daɗi. In muna ganin comment da fartaje da yawa za mu ji ƙarfi na in muka gano labarai mu watsa muku. A ci gaba da addu'a, ku ci gaba da roƙon Allah. Sahara dai tamu ta Nijar insha Allahu za ta zauna lahiya. Ƴan uwanmu danginmu da ke cin abinci suke rayuwa a cikin Sahara, buzaye da Hausawan da suke cikin, Ubangiji Allah shi kare ku ga sharrin masharanta. Ku ci gaba da addu'a, fatan Ubangiji Allah shi baiwa Nijar zaman lahiya, domin wannan Sahara arziki ce. Idan da ba arziki ce ba, ba sa neman kullum ba sa son su barta. Yadda kuka suna gogoriyo a kanta sun sa abin da annan. Ku yi fata wa 'ya'yanku da suke tasowa ne, in ku arzikin nan Allah bai ba ku iko ku ci shi ku ji daɗi ba cikin daɗi yalla kun tsuha. To 'ya'yanku da suke tasowa za su yi alfahari da wannan dajin, wannan Sahara za su yi alfahari da ita, da iyayensu suka yi gwagwarmaya ta zamo mallakarsu.
Da haka muna kira gare ku al'umman Agadas da wannan yanki da kuke wannan waje, ku zama masu sa ido ga duk wani mugu miyagu, wani mizance muku da Hausa, wani mugu da zai gitta, ku samu ku ne masu ƙoƙarin zama ido na hukumomin da suke tsaro a cikin wannan daji. Allah shi kare ƙasarmu, Allah shi ba mu zaman lafiya.